Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na shida. Baba ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni, tsiyar fa auren matar da ta fi ƙarfinka kenan, sai yadda ta so za ta yi da kai. Ni ban taɓa ganin irin wannan jaraba ba, yarinya koyaushe cikin kwalliya amma kai dube ka, in ka biye mata tas za ta tsotse ka, ka zama wani iri. In ban da tsiyarka kuma me ya zaunar da kai cikin gida yanzu? In kuma da fitinanniyar mata ai hikima ake yi mata. Gari na wayewa sai ga ita ka bar mata gidan ka je wurin 'yan uwanka maza ka samu ka huta." Kabiru ya tashi ya je ya ɗebi ruwan sanyi a famfo ya yi wanka ya fita ya bar gidan. Sai da Baba ta gama abin da za ta yi ta fita. Ya shigo, ashe dai ɓoyewa ya a wani wurin da ya ga wucewarta ya dawo. Ina kwance a ƙaramin gadona ina kuka saboda takaicin maganganun da Baba ta yi min, don kuwa ko da nake yarinya na san me take nufi da maganganun. Ni kuwa na san in ma fitinar da take nufin ina da ita ɗin da gaske ne ina da ita, to tawan dai bata kai ta ɗanta ba. Ya shigo ya same ni ya zauna a bakin gadona ya ɗago ni, ya ɗan girgiza kai ya ce, "Ama kuka kike yi?" Ban yi masa magana ba. Ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki yarda cewar raina ya fi naki ɓaci, ba ni da yadda zan yi ne. Ita ta haife ni shi ya sa nake zaman gidanmu don in samu sakewa da matata. Ashe na gudu ne ban tsira ba." Ban ce masa komai ba illa iyaka na kama jikina don in jarraba tawa da tashi fitinar, in ƙara sanin wacce ta fi ƙarfi. Hakan shi ya tayar masa da hankali ya dawo daga sallar isha'i, ya samu na riga na rufe ƙofata. Ya taɓa ƙofar ya ce, "Don Allah buɗe min." Na tashi na buɗe masa ya shigo ya kalle ni cikin ido. Ya ce, "Ba a hukunta mutum da laifin da wani nashi ne ya aikata ba shi ɗin ba, in dai akwai adalci." Haka na haƙura tun da ya rarrashe ni. Shi Kabiru mutum ne mai son wasa da iyalin shi. Tun daga ran nan ko yana dawowa gida da rana, in dai dama abin da ya kawo shi kenan zai kulle ƙofar gidan. Kabiru bai fara aiki ba, haka nan ya ƙi yarda in fara yin kunun zaƙi, kamar yadda Ummu ta bani shawara. Ya ce wai ina fara wata sana'a hankalina zai koma kan abin sayarwar. Ni kuma mu rinƙa rikici da shi kan rufe ƙofar da yake yi in ce zai hana wa masu ciniki shigowa. Saboda haka sai ya ce in rinƙa yin sallolina a kan lokaci, ina yi masa addu'a ya fiye masa. Na yi ƙiba mulmul sai sheƙi fatar jikina ke yi. Haka Kabiru ma hankalinmu a kwance. Aiki ne kawai ba mu da shi amma kuma ba mu da damuwa. Kullum babana cikin yi mana aike yake. Ran nan ranar Asabar ne babana ya aiko Ɗanlami ya kawo min naman miya. Dama kuwa duk ranar Asabar yake siyan naman miyar gida. Sai Ummu ta sanya cikin firij, a rinƙa yin amfani da shi a hankali. To ni ma haka nake yi in an kawo min. Wannan satin har da dabarun saniya babana ya aiko min da shi, na yi mana farfesun shi na kuma yi mana miyar turgunuwa da tuwon semobita. Masu NEPA sun yi aikin nasu ga shi kuma lokacin zafi ne. Miyar ta kwana cikin firij babu wuta sai ta kumbura. Na yi tunanin in ɗumama ta in bayar, sai na tuna kullum Ummu tana gaya min duk abincin da na san ba zan ci ba saboda ya lalace, kar in yi kyauta da shi. Na ɗauko miyar nan na zubar da ita kenan ina tarar ruwa a famfo zan kwara mata ta tafi, sai ga Baba Zuwaira. Ta rinƙa yin ƙwalala wai ina yi wa Kabiru almubazzaranci. Dubi yadda nake zubar da miya mai kyau har da nama a ciki, saboda ba ni da tausayi. Al'amarin Baba ya fara isata, kusan kullum sai ta zo man gida. Sannan komai ta gani sai ta yi magana, bayan kuma yawancin abubuwan da take yin magana a kansu daga gidanmu suke zuwa. Tun da aka yi bikina da Kabiru zuwa yau ɗin nan wata 5 har da kwanaki, ban taɓa ganin Ummu ta zo wajena ba, duk da kasancewar ni kaɗai ke gare ta. Haka nan ni ma Kabiru bai taɓa ba ni na je gidan ba, balle ko in ce don tana ganina ne akai-akai. Ran nan Jummanatu da mijinta sun zo wurina da daddare nake gaya mata abin da ke damuna game da uwar mijina. Na ce mata ki duba ki gani wai ran nan da ta zo tana tsakar gida, Kabiru yana ɗakin shi. Sai ya kira ni ya ce min kin ga ban ko karya ba ga shi zan tafi. Don Allah Ama soya min ƙwai da sauri in ci in tafi. Ni ban san tana ji na ba sai na ce masa gaskiya ba ni da lokaci. Ai kai ma ka iya soyawa. Kabiru bai yi magana ba sai na ji ta ta fara salati tana cewa, lalle ana aure a zamanin nan. Wai wata ke gaya wa mijinta wannan maganar. Sai kawai ta shiga tana cewa, ina ƙwan yake babana in soya maka. Ya ce mata bar shi kawai Baba ya tafi. Jummanatu ta ce to ke me yasa kika ce ba za ki soya masa ba? Na ce haba Jummanatu, ya za a ce mutumin da yake akwai kunya a tsakaninku kullum sai ya yiwo miki sammako cikin gida.
Duk wani kaiwa da komowarka kai da mijinka a kan idon shi. Ta ce ke kika ƙyale ta, in ni ce da tuni na taka mata birki. Na ce ke ba zan iya ba, tana dai ɓata min rai kam, amma in na tuna babana ya ce ita da Ummu duk ɗaya suke a wurina tunda ta haifar min miji, sai in ji na kasa duk wani abin da na shirya. Ta ce to ita ba ta ɗauki hakan ba, yanzu ita Ummu zuwanta nawa gidan nan? Na ce ba ta taɓa zuwa ba. Ta ce to kin ga ita ba ta ɗauki kanta a matsayin Ummun ba, tun da wuri gara ki san abin yi. Kin ga uwar Sabo da yake ita mai kunya ce, ko zuwa gidan muka yi da wuya ki ga Inna wani dogon hira da shi, balle har ta taso ta zo gidanmu. Sai dai kuma ba ki sani ba, wai tun yanzu 'yan uwan shi sun fara magana, wai ya suka gan ni shiru, su fa 'ya'ya da yawa suke so Sabo ya yi. Na riƙe baki na ce tun ba ku cika shekara ba? Ta ce in ƙyale ni kawai. Sai bayan tafiyar su Jumma na yi tunani ai kuwa ni ma watana na 7 kenan, har yanzu shirin kake ji. Washegari da safe Ɗanlami ya zo ya gaya wa Kabiru cewar babana ya ce mu je mu gaida Gwaggona. Kabiru ya ce to. Sai da Ɗanlami zai tafi mun fito tsakar gida da shi ina yi masa rakiya. Na miƙa masa ₦20 ɗin da Kabiru ya bani ya ce in bar shi yana washe baki. Sai ya ciro ₦200 a aljihunsa ya ce in ji Baba in ba ki, ku yi wa Gwaggo tsaraba in za ku je. Na ce masa to. Na sa hannu na karɓa na kawo wa Kabiru. Ya ƙi karɓa ya ce yana da kuɗi a wajensa in ajiye. Can an jima sai ya ce min gaskiya Ama na matsu in fara aiki, ko Baba zai ɗan huta da ɗawainiyarmu kullum. Na ɗan yi ajiyar zuciya ni kaina ina tausayin babana, musamman in na tuna cewar da ya yi babu wanda zai so ya yi auren 'yarshi ya zo kuma yana ciyar da ita in ba hakan ya zamar masa dole ba. Ga shi kuma yanzu yi min yake yi kamar bai damu ba. Na ce wa Kabiru kar ka damu kanka, wata rana zai wuce. Ya ce Allah ya sa. Kabiru ya fita ya yo wa Gwaggo sayayyar tsaraba leda mai giwa a cike, sabulai, man shafawa, turare, kayan shayi da wasu tarkace. Da daddare muka je gidan Gwaggona. Kabiru yana gaishe ta da ƙyar take amsa gaisuwar. Ni kuwa sai ka ce ba ni ce 'yarta ba. Da na je ta ma rasa abin da za ta bani ba saboda farin ciki. Na ce mata Gwaggo ina Gwaggo ƙarama? Ta yi kamar ba ta ji ni ba muka ɗan zauna kaɗan na ce mata za mu tafi ga sabulu kya yi wanki. Ta ce min ke kar ki kawo min rashin kunya ɗauke min shi daga nan ki tafi da shi. Tun kafin a haifi uwarki in kin je gidanku ki tambaye ta, ta same ni ina wanke kayana. Ni duk munafunci na san a gindinta yake, don ta maida Alhaji Umar kamar waina ta inda ta ga dama ta nan take juya shi. Bautar da yake yi mata bai ishe ta ba, saboda rashin tausayi irin nata ta maida shi bawan surukinta. Ba ga shi ba ya isa ya yi mulmul, to yana kwance za a kawo masa abin da zai ci. Nan gaba ma har sutura za ta sa shi ya rinƙa yi muku. Wannan zagi da Gwaggo ta yi mana a gaban Kabiru ta yi, ni kam tun a nan na saka kuka. Ta ce fita ki ba ni wuri. Akwai ranar da za ki yi kukan mai dalili, yana nan zuwa, ba wannan ba na gulma da munafurci da kika gada a wurin uwarki. Kabiru ya sa hannu ya ɗauki ledar sayayyar muka fito, ni kuma kuka nake yi saboda takaicin mun shiga lungun unguwar, sai Kabiru ya ja ya tsaya, ya ce min haba Ama yi haƙuri ki share hawayenki. Ya daɗe yana lallashi na kafin na haƙura, na yi shiru. Ya sa hannu a aljihun shi ya ciro hankici ya miƙo min na karɓa. Ina share idona ya kalle ni ya ɗan murmushi ya ce, to ko ke fa, amma muna tafiya kina kuka, ai sai mutane su yi ta kallon mu suna tambayar kansu mai ya baiwa wannan kyakkyawar yarinyar kuka. Mun fito lungun kenan sai ga wani mai keke zai wuce. Kabiru ya ce mishi Allah ya gafarta malam. Ya juyo gare mu. Ga zaton shi wata tambaya Kabiru zai yi mishi, sai ya ga ya miƙa mishi ledar da ke hannun shi. Ya yi jim kamar ba zai karɓa ba. Sai Kabiru ya ce mishi har ga Allah in ka karɓe ta ni ka taimake ni, don yanzu nauyinta ya dame ni ba kamar sanda muke zuwa ba. Mai keke ya sa hannu biyu ya karɓa yana ta addu'ar Ubangiji ya ji ƙan mahaifa. Ranar Lahadi Kabiru ya dawo gida da wuri, don ya san za a yi dakan sakwara tunda abin da ya ce yana sha'awa kenan. Ƙa'idar mu kuwa ita ce in za mu yi dakan sakwara ni ke riƙe turmi, Kabiru ya yi dakan. Bayan mun kammala cin abincin dare muna hirarmu mai daɗi, sai Kabiru ya ce min, Ama, na ɗago ido na kalle shi cikin fara'a. Sai ya yi murmushi ya ce min, ɗazu da na je gida gaida su Baba ya bani shawarar cewar ko zan rinƙa zuwa Kwatano ina ɗauko wa aminin shi Alhaji Sallau motoci, wai yana biya da kyau. Shi ne na ce mishi ya bari zuwa gobe zan dawo in gaya mishi abin da na gani. Dama kuwa so nake in zo mu yi shawara da ke. Na ce kai Kabiru ni ce zan gaya maka abin da za ka yi?
Ya ƙara faɗaɗa murmushin shi yayin da ya jawo ni, na kwantar da kaina a ƙirjin shi. Ya ce, "Kina da haƙƙi a kaina Ama, kamar yadda nake da shi a kanki. In ba kya so ba zan yi ba." Na ce, "To ni ma wahalar wannan aikin ta yi yawa." Ya ce, "Kar ki ji komai, ni namiji ne, kar ki yi mamaki, na taɓa yin abin da ya fi wannan wuya, kin gane?" Na ce mishi to. A haka Kabiru ya fara aikin ɗauko motocin Alhaji Sallau, wanda babana ne ya yi mishi hanya. Ran da ya fara tafiyar kuwa ba na mantawa. Kwana ne idona biyu ina gabatar da nafilfilu, ina roƙon Ubangiji ya sada mijina da alherin da ya tafi nema. Bai dawo ba kuwa sai da ya yi kwana 11. Tun da Kabiru ya fara wannan aikin ya sanya wa kanshi wata ƙa'ida, duk sanda ya tafi ko kuwa zai zo min da tsarabar atamfa mai tsada guda ɗaya ko biyu. Don haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai na wadatu da sutura masu daraja. A dalilin yawan tafiye-tafiyen shi, ya sa ya ɗauko ƙanin shi Musa ya dawo da shi nan gida, saboda ya kula da gidan. A lokacin nan kuwa yana sakandare sukul ne. Haka nan duk sanda Kabiru ya yi tafiya daga gidanmu ana turo min kakata Abu, ta rinƙa taya ni kwana, sai ya dawo sai ta koma gida. Kabiru mutum ne mai tattali da sanin darajar dukiya, duk abin da zai yi yakan yi shi ne a natse. Amma duk da haka hidima in tawa ce sai ki ga kamar bai san zafin neman kuɗin ba, don bai gajiya da kashe su. Misali wata rana wata dattijuwa da ke nan unguwar, Hajiya Dillaliya ake kiranta. Ni dai ba kasafai nakan shiga gidansu ba, ita ce take shigowa wurina tana yawan kawo min kayan sayarwa, saboda ganin mijina yana harka da kuɗi. Ko da yake, ni ban taɓa karambanin sayen wani abu a wurinta ba, duk abin da nake so nakan aika ne gidanmu Umma ta siyo min, sai dai in ta yi katarin na gama girka abinci in zuba mata ta ci, don ni kam Allah ya sani, idan ma ina da rowa to ba ta abinci ba ce, don kakata Abu ta riga ta tsoratar da ni cewar, matuƙar kana yi wa mutane rowar abinci, to kuwa a ranar lahira wai giwar ƙafarka za ka rinƙa gwaguya. Tsoron haka ya sa duk baƙon da ya shigo gidana, zan yi maza in zubo mishi abinci. Ran nan Hajiya ta shigo na zuba mata ta ci, tana suɗa kwano sai na ji ta ce, "Ke Ama, ni in ce ko tsofaffi ne suka goya ki ne, yarinya da iya girki haka, duk abin da kika girka sai ka ji shi cau kamar za a tsinke yatsa. Zo ki kwashe kwanukanki. Daga nan ki ga abin sayarwar da na zo miki da shi." Sai da na gama gyara kayan cikin ragon da nake aikin shi na ɗora kan murhu, sannan na wanke hannuna na zo wurinta. Ta ciro tana nuna min har set na zinari, ta miƙo min na karɓa na jujjuya ta a hannu na mayar mata. Ta ce, "Ajiye ki nuna wa mijinki, ba na ga jiya ya dawo ba, yana samun kuɗi. In kika haɗe mishi fuska dolen shi zai siya miki." Na ce mata a'a Allah ya ba da sa'a, na juya na shiga kicin na ci gaba da aikina. Ina jin ta tana cewa, "Ai ke wannan yarinya, na ga alamun ƙuruciya da son miji su ne za su cuce ki a rayuwa." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.